Suwaye waɗannan tubabbin 'yan daba? A ranar Laraba, 20 ga watan Agustan shekarar 2025, gwamnatin jihar Kano tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro suka yi bikin yafiya ga waɗansu masu aikata muggan laifuka su 718. Suwaye waɗannan tubabbin 'yan daba? Matasa ne waɗanda a mabambantan lokuta suka aikata miyagun laifuka kamar su sane, fashi da makami, ƙwacen waya, sara suka da dai sauransu, waɗanda suka kai ga jiwa al'umma muggan raunuka, a wasu lokutan ma har da rasa rayuka. A yayin wannan biki an jiyo aman muryar mataimakin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin, yana shelanta sanya waɗannan tubabbu a cikin tsarin auren gata wanda gwamnatin jihar Kano ke ɗaukar nauyi. Sai dai wannan batu ya ja hankalin al'umma da dama, a inda waɗansu suke ganin dacewar hakan, wasu kuma suke ganin akasin haka. A tashin fari, bincike ya nuna cewa harkar daba na ƙara haɓaka kullum a faɗin jihar Kano, wanda hakan yake da nasaba da gazawar hukuma da kuma ɗaukar matakin da ya dace. A gefe guda kuma, ko da an kama irin waɗannan matasa, sai kwatsam a hango iyayen gidansu a siyasance ko kuma masu madafun iko sun zagaya sun karɓo su. Ko da kuwa an kai su kotu, sai a yanke musu hukuncin tarar da bai gaza naira 30,000 ba, ko kuma ɗaurin da bai gaza shekara guda ba. A haka kuma za su dawo cikin al'umma su ɗora daga inda suka tsaya. Mafi akasarin waɗannan matasa, bincike ya nuna cewa suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman a lokacin da za su fita su yi wannan ɓarna, wanda mai yiwuwa ne ya riga ya taɓa musu lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa. Sai dai a wata hira da muka yi da babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayyana waɗansu matakai da za a bi kafin a sanya waɗannan matasa a cikin wannan tsari na auren gata, waɗanda suka haɗa da tabbatar da nadamar da suka yi, taimakawa wajen jawo hankalin 'yan uwansu da suke da irin waɗannan halaye, ba wa gwamnati haɗin kai wajen zaƙulo masu ɓarna, koyar da su sana'a tare da ba su jari, ci gaba da kula da su da duba yadda suke ci gaba da gudanar da sana'ar da suka fara, bincikar lafiyarsu a koda yaushe, ba su damar yin karatu da kuma yi musu aure bayan bin duk waɗannan matakai. To ko menene ra'ayinku game da wannan al'amari?